Assalamu alaikum jama'a, Dr. Apple gaban ku. Yau nake buɗe sabon shago na wanda na gaya muku a Rahama Plaza. Sannan yau take birthday ɗina, ba wanda ya sani, ban gaya kowa ba. Haɗewa nai ya zama da birthday ɗina da buɗe sabon shago na zai zama kamar rana ɗaya. So yau nake cika shekara 16, shi yasa nake recording bidiyon nan idan nake gaya muku shekara ta 16 yau. Har yanzu ban ma balaga bane, shekara ta 16 yau. Wasu yau zan baku labari a kaina. Kana ta ganin Dr. Apple, so today I want to tell you who is Dr. Apple. Like ni da kaina, I want to tell my story because today is my birthday. Yau nake cika shekara 16, to shine nake faɗa sweet 16 yau, sweet 16 yau, dan yaro ne. So farko zan fara muku daga kalli bidiyon na har ƙarshe. Abubuwa ne guda 10 na rubuta, ga suna akan a kaina, zan dinga karanta muku. Farko zan fara daga inda aka haife ni da inda na tashi. Inda aka haife ni, an haife ni ne a Kano. Bara ma mu fara da suna, tunda Dr. Apple kuka sani. Suna na Umar Abdulrashid. Wasu suna ce mun Maidile, wasu suna ce mun Dr. Apple, wasu suna ce mun Baban Abdul. Ina da sunaye da yawa, kowanne ka kira ni zan ansa. Wasu su ce mun Faruk, wasu su ce mun Umar din, wani su ce mun ma Abdul, duk ina ansawa. Ni ko me ka kira ni zan ansa, saboda na san da ni kake. So an haife ni a Sharaɗa a nan Kano. A Kano aka haife ni, Sharaɗa Ja'in, that's phase 3. A phase 3 aka haife ni. Sannan kuma sai muka koma phase 1 Sharaɗan dai, Sharaɗan Malam kenan, nan wajen masallaci, wajen Ramadan din na wannan makarantar Ramadan. Akwai wata wajen wani gidan kallo, ban sani ba ko har yanzu gidan kallo yana nan, gidan kallon nan ma. A nan muka tashi, mun zauna again a cikin Sharaɗan dai, gurare da yawa dai mun zazzauna cikin Sharaɗa. A nan ne kuruciya ta, abokanai na kusan duk a nan suke, wanda idan aka tashi aka yi kuruciya. Sannan a nan na yi primary school ɗina. So da zan shiga secondary school ne sai muka tashi daga nan muka koma wata unguwa Mai Dile. A nan na samu wannan sunan Mai Dilan nan. To lokacin zan shiga secondary school, to na fara JSS 1 ɗina. Kaga yanzu mun gama kenan inda aka haife ni da inda na tashi, za kuma mu tafi maganar makaranta ta. JSS 1 ɗina na fara ta a wannan, a Badar. JSS 1 to 3 na yi ta a Badar, wata makaranta a nan Dan Agundi wajen gidan wuta. Inda kana wucewa nan Kano za a ganta. A nan ne JSS 1 to 3. Da na gama sai kuma na koma Kano Capital. A nan na yi SS 1 to 3. Ita kuma na shiga Kano Capital, na gama ta 2017, lokacin da na gama secondary school kenan. So da na gama secondary school sai kuma na shiga CAS Kano. Lokacin ina ta gwada JAMB bata samu ba. Ka san dai JAMB yadda take da dan wannan, ina so ne doctor, saboda baban yana ce mun doctor tun ina yaro. Ko a unguwanmu da na tashi doctor ake ce mun tun ina yaro, doctor kuwa yake ce mun. So babanmu ne irin yake so na zama likita. So lokacin da JAMB ita bata yi kyau ba, sai ya zama I have to go to IJMB, saboda ina so ni kuma still ne doctor din. Sai na je na yi IJMB. Ok, da na je na yi IJMB, IJMB a nan CAS Kano. CAS Kano tana da wahala, duk wanda yake Kano zai gaya ma CAS Kano tana da wahala sosai. Makarantar remedial ce, irin in ake bada zaka je kai physics, chemistry da biology. Lokacin zaka sha physics da chemistry da biology sosai. Sannan in ka gama za a yi jarabawa. In ka ci jarabawar sai a baka DE, direct entry kenan to 200 level a university. So da haka na samu na yi CAS Kano. A nan na samu discipline ina, saboda CAS Kano za ga irin ƙarfe 6 ake shiga. Ƙarfe 6 na safe nake fita daga gida, saboda ina da nisa. Na gaya muku a unguwar Maidile nake. So daga Maidile zuwa Airport Road yana da nisa. I have to fitowa da wuri lokacin nan, saboda irin sai na titi da go-slow da ka gane yan makaranta sun fito, you have to fito da wuri. Shine zaka in ka fito 6 shine zaka je kaman ƙarfe 7:30 haka ko 7, saboda idan ka je ita CAS wata mata lectures in ana fara 7:30, wata 8. To kaman kana secondary school dai lokacin yake irin, kuma shi guri ne wanda kai zaka sa kanka kai, ba wanda zai ma faɗa, kai zaka sa. Kaga secondary school za a ma dukan makara kowa, nan ba wani dukan makara kowa, kawai dai kai ne irin the more discipline you are, saboda karatu za a baka abu, za a baka wanda zai canja rayuwarka. Sai na gane nan gurin is very important, sai na mai da hankali lokacin gaskiya. Nan na fara samu discipline. Ina so baku wannan tarihi na ne saboda irin ina so ka kwafi wasu abubuwan a ciki. Anan na fara samu discipline a CAS Kano sosai. Wannan makarantar in dai ka yi ta ka gama lafiya, ba wai irin iskanci ka je kai ba, in dai kai karatu za ka samu discipline. Anan na samu discipline sosai. To IJMB ita over 16 ce, sai na ci 12. Da aka gama jaraba sai na ci 12 over 16. To kaga is fair, normal. Sai na wannan dama da wala kaga an yi jaraba kowa ya ci duka. Sai ne applying BUK, wannan course din da nake yi yanzu, Doctor of Optometry, likitan ido kenan. Sai ne applying saboda lokacin da na ci irin kaman 15 to 16, I will apply for medicine, saboda a lokacin I want to be a doctor. Amma sai na duba mai alternative irin na in baka zama normal kai MBBS ba. Sai na ga irin akwai irin su pharmacy, akwai irin su nursing, akwai, ka gane, irin su physiotherapy ɗin nan, irin su radiography dai, at least dai kana cikin asibiti dai. So shine sai na applying na ɓangaren ido din kawai. Sai na applying Doctor of Optometry, ina gwadawa aka bani shi. So wannan mun gama bada labarin college din da na yi da secondary school din da na yi. So wannan kuma irin makaranta lokacin da bacin mun shiga university kuma da kuma hustle, to sai zo kamar ya haɗe. Lokacin da ina CAS Kano, Ko in ce ni tun ina secondary school nake dan shiga kasuwa sama sama dai. In kana ajin mu, irin ni nake dan siyo maka waya, ina shiga kasuwar waya, ina dan sha'awa abin irin dai, amma ban da gurin da nake zama dai, zan dan shiga dan yi buga buga a fito, ka san ne namiji da yawa. So daga nan gurin muna dan yi, muna dan yi, dab da zan shiga, dab ina gama secondary school 2017 ɗin nan, akwai wani makocin mu, Allah masa albarka, sai yana zuwa Farm Center, yana da shago. Sai na dan ce masa ina son dan fara zuwa. Sai ce min to ba matsala. Lokacin ina gama NECO sai na fara zuwa, sai na fara dan zuwa, yana sai da cover da screen guard a shagon sa. Haka na dan fara zuwa dai, na lallaba dai, na masa yaron shago ne komai dai, na zauna a ƙasansa na gane abubuwa. Sai na zuwa har zuwa daga 2017 dama lokacin da na gama ne. To da na zo kuma CAS, kaga CAS ta dan zo, to ita da ke ana yini, to sai na zama irin time din da ban je CAS din ba, ko in aka dan yi, to shine nake dan samu na je kasuwa. A dai fuffusge nake zuwa kasuwar, saboda ita waccan makaranta tana buƙatar full attention ɗinka. Da na gama sai aka zo aka yi wannan COVID-19 din. Sannan kuma na shiga university 2019. To wannan dan interval din muna shiga, za ga 2019, 2020, a dan lokacin nan sai aka dan samu COVID-19 ɗin nan ta dan wannan ɗin nan, aka yi hutu, aka yi wani strike haka. Wannan dan interval din sai na samu sai na buɗe shagona. 2020 na buɗe shagona. Da na buɗe shi, to ina da brothers ina maza, muna da yawa a gidanmu, mun kai kusan mu 20. Ina da kanne maza sosai. Duk sai na ɗebo kanne na maza, mun kai kusan mu shida, sai na zuba mu a shagon, ka gane, saboda irin su ga yadda ake abubuwa, su ma kuma sun samu sana'a su zo kasuwa. Haka muka fara. To sai zama suka iya komai, kowa yana yin komai a shagon waya dai inda muke a nan Farm Center. Duk wannan labarin da nake gaya muku ba fa ƙarya nake faɗa ba. Wanda suka sani, sai ku ka san, sai na samu kamar recognition a media, amma wanda suka sani za su gaya maka duk wannan abubuwan da nake faɗa. Duk wanda irin muka tashi ƙuruciya da shi ko wanda muka yi makaranta da shi, duk ya san wannan abubuwan. So duk irin wannan abubuwan da muka dai fara da kanne na, irin shago da ya zama well active sosai, ko da bana nan za ga kannen ka za su yi komai, su ma suna business din su, ka gane irin haka. So zan je makaranta, in na je makaranta lokacin muna dai biyu ke din can old side, wani lokacin man in kwana a hostel haka dai. Ka san 200 level a medical school tana dan rikici ɗin nan. So lokacin muka dan yi ana dan anatomy nan, physiology, abubuwan nan dai haka dai a fuffuzgen zo kasuwa haka da aka hada. Muna nan, muna nan, ina ji. To nan gurin maganar hustle kenan da makaranta yadda na hada da kuma sannan na buɗe shago na ko. Sai kuma na ce marital status zan faɗa, wannan abu na huɗu kenan. Ni wannan za su wannan matan nan ne abin da yasa zan faɗa wannan, saboda matan nan masu cewa kana da aure ko baka da aure. Ba ni da aure. A wani bidiyon za ku ji na ce ina da aure, a wani na ce ban da shi, amma wannan da gaske nake yau, ba ni da aure ni, ba ni da aure. Ina da budurwa dai, ina da budurwa da nake son ta irin tsakani da Allah. My love, kina ganin bidiyon nan ko za ta ce ta ji daɗi, ta ji daɗi, ta sani ina son ta, ita ta sani, ita kaɗai ce, ba wata, ba wani miss, ba wani double dating, ba na ba kaina wahalan mace, irin mace ɗaya ta ishe ni for now da nake ɗan soyayya ta normal kafin ne aure. Ni in zan ƙara aure kowa dai wannan daga baya ne, amma dai mace ɗaya ni I focus on only one woman saboda growth. Kuma ni na san irin macen da nake so. Ina san mace wadda irin kamar submissive ce, wadda za ta yadda cewa ni mijinta ne, ta zauna irin, ka gane. So in ka ce za ka dinga kula kulan mata, you are not going to get irin wannan abubuwan, saboda in wata ta yadda, wata ba za ta, ka gane irin wato. Amma da na samu wadda take son haka, I manage my girl a haka, muna tafiya normal, mu rufa kan mu asiri. So that's about my marital status. So wannan guda na huɗu kenan. Na biyar kuma sai na ce what make me who I am ɗin nan, irin me nayi na zama haka. Sai na fara cewa farko Allah ne. Ko me nayi na san Allah ne mun. It's not wani dabaru na, it's not wani waye waye, kawai dai na san ko me duk dabara ka, in Allah bai so ba, ba za ka zama ba. So abu da na farko kenan, Allah ne mun komai wallahi shine. Dan duk abin da zan yi bana taɓa yin sa without seeking Allah's permission, ko me zan yi. Na biyu kuma sai ne magana akan ina yin karatu sosai, ina yin karatu. Kaka gani kamar a media kowa, I learn, ina kwantar da kaina duk inda na ga ilimi. Ni ko wannan videos inda nake yi ɗin nan, to ina kallon comment ɗinku, saboda akwai wanda ya fika wani dan comment zai yi, I will learn something a nan haka. Ina karatu, ina karantar mutane sosai, ina mu'amala da mutane sosai, saboda ko a gurin kasuwancin mu, kaga kasuwar Farm Center kadai darasi ce a gurin na, ita kanta university ce, yadda za a ga mutane, mu'amala da mutane da yawa a nan gurin na iya. Sannan kuma na yi background kala kala, makarantu kala kala. Ban gaya muku primary schools inda na yi a Sharaɗa ba, kala kala inda na zazzauna, mun zauna unguwanni kala kala, environment, ba irin mutanen da ban gani ba, na yi mingling da su a rayuwa. To a guraren nan irin na koyi abubuwa sosai. Kuma irin karanta littattafai, ba wai na makaranta ba fa, ni sai in je in siyo littattafai ko in karanta wanda irin wasu, kaga yanzu mun aka ce karatu ko sai mutum ya zata wai ya ɗauko littattafan sa makaranta ya biya. Ni zan biya su wannan dan abubuwa na da nake yi, amma kuma I still learn wancan abubuwan. So sannan ina da planning. Abin da ya ƙara sa na zama waye ni yau, ina da planning. Ina son abu, ina da dogon plan. Zan iya yin plan din shekara 20 tun daga yau wallahi, dan ina da su tun yanzu. Ni I write everything, kuma zan fito da blueprint din ina bi ne ta addu'a.
Shi yasa zaka duk a videos ina motivating ɗinku toward plan. Ina da plan sosai. Kakka gani na yi abu yau kaza ta yau na yi shi, na daɗe ina planning ɗinsa, sai yau ya zo. Shi yasa in ka ce zaka competition da ni, ba wai na wannan ba, in ka ce irin na yi abu zaka yi, zaka sha wahala, saboda ni I plan it. Kai yau ka gani sai ka ce yau zaka yi, to kai baka da plan ɗin, ni kuma ina da shi. To I plan, kai ma sai ka ɗauki wannan abin ka kusa a rayuwarka, ko me zaka kai planning ɗinsa. Sannan kuma ina da consistency gaskiya, ina da juriya akan abu, ina da juriya da abin da na gani ina so, da wahala ban same shi ba, saboda duk wani wahala sani su nake fara fitowa na tunkare shi. Dukana nake shiga abu, in dan shiga abu complain nake shiga, bana wani kwana kwana, bana neman shortcut. Kullum sai na yi abun nan har sai na samu me nake so. Sannan ina da discipline, in ina yin sa ina jurewa, ina jurewa akan abun. Kullum sai na zo, ko yana mun ko baya yi. Ka gane? Ina yin gym ɗin nan, gym ɗin nan da shi yake ƙara bani discipline da waye. Irin su wannan abubuwan da kaga ina yi, ka san gym irin ga lafiya, kuma za ga irin ina da kamar energy. To yana ba da energy ne, irin zaka ganka kazar kazar, ba wani kasala, saboda na san what I want to do in life yana buƙatar lafiya. So gym ɗin yana ƙara mun lafiya. Sai kuma akwai confidence. Rubuta nake a kai wannan da abubuwa a cikin na biyar nan. Ina da confidence sosai. Duk abin da zan yi ina da full confidence cewa zai yi. Ba ruwana da wani error, ba ruwana da failure. In ma na faɗi, ni in failure ce ma ni I learn. In failure ce ni ba a guri na ba kai maybe za ga wannan yayi abu ya faɗi ko na ji kunya, ni kai ne ka gani, ni bai mun, ni ba abin da na ji, ni na koya. Yanzu idan na gwada yin abu ya ƙi, maybe kaman dariya, kai dariya nan da kake da ni da kai zamu dariya duka, amma ni I learn, I learn my mistake. Okay, na yi abin nan bai ba, ba wai kuma ba zan sake ba, sai na ƙara gwadawa. Haka nake. To ina da confidence sosai. Sai kuma ina yin addu'a sosai. Ko me zan yi ina addu'a. Na gaya muku, ko me zan yi a rayuwata ina addu'a, kuma bana wasa da addu'an mutane. In zan yi abu ina buɗe shi dan mutane su min addu'a. Kaga yanzu kamar yau new shop zan yi, sai na buɗe na ce, da ga ne video na ce in ma baka samu damar zuwa ba, dan Allah ka mana addu'a, muna buƙata. Ni wannan addu'ar nake buƙata, saboda na san bakin mutane, wani bakin sa baka san ya yake ba, baka san daga inda yake ba, ma addu'a Allah ya sa albarka, Allah ya addu'a ɗaya sai ta karbu. So bana wasa da addu'a, musamman tawa, ta iyayena, ta malamai na, har malamai na yau na islamiyya ina irin kiransu, irin Allah mun addu'a, irin wanda muka islamiyya a hannun su, kowa duk suna mun addu'a. Ba ana yadda irin wannan. In na ga tsohuwa a hanya zan tsaya, "Ai baba, ya kike? Lafiya lau?" Muna wasa muna dariya, "Baba, ya kike?" Ka gane irin wannan. Haka nake samu addu'o'in mutane. Wasu wayan mutane wanda suna da daraja a gurin Ubangiji, kan akwai wanda in ya ma addu'a shikenan, musamman iyayenka. So bana wasa da addu'a iyaye, ko me zan yi. Kuma ni ba wai mama kaɗai ba, har babana, duka kowa sai ya san me zan yi, zan ce a mun addu'a ga abin da zan yi, za su mun addu'a. Yau so wannan kenan. Sai kuma mu tafi na shida. Na ce ina da irin ta na samu irin mutane wa'annan mutanen haka. Gaskiya ni abin da zan riƙe muku shine gaskiya na riƙe. Duk abubuwan da nake faɗa ba yaban kai ba ne, ina faɗa abubuwa ne wa'anda kawai bana son wani ya faɗi story na, na zo nake faɗa, kuma ina so wani ya koya. Gaskiya na riƙe gaskiya. Duk abin da zan yi ina ganin akwai shubha a ciki bana yin sa. Ina da irin, ina ƙoƙarin in tsarkake zuciyata. Bana son yin son zuciya, bana son yin son zuciya. Wani na so abu sama da ni, sama da wani, irin na so kaina, irin in sa son kai kowa yi, irin wannan abubuwan duk bana yin su. Ina avoiding din sosai a zuciyata. Sannan ina da connection, I made connection sosai. Ina da contact sun fi 20,000 wallahi a wayata. Duk abin da nake so kawai buga waya zan yi. Shi kuma wannan ina so ka ɗauke shi saboda zaman lafiya da mutane kenan. In ka zauna da lafiya da mutane, connection zaka same shi. Babu inda ban da connection. Duk abin da nake so kawai na san wanda zan kira. Connection is something. So made connection sosai, ka zauna da mutane lafiya, shine zaka ga suna mu'amala da kai. Duk wanda ya zo ka treating ɗinsa nice, to shine zaka idan ya tafi, in ka nemi wani abu a gurinsa ta maybe sector ɗin shi, to zaka samu abin da kake so. Sai kuma irin I know how to speak, know how to speak. Wannan kaga wannan bakin, if you know how to speak, zai baka ka iya magana sosai, ka iya magana mai daɗi, ka iya zama da mutane, ka musu magana mai daɗi. Duk wanda ya zo, ko da da faɗa ya zo, ka iya. To duk irin wayannan abubuwan gaskiya ina da su a halayena, irin su ne suka sa na zama haka. Sai kuma na yi magana akan social media ɗina, ta na samu wannan social media recognition ɗin. So shine na bakwai kenan. Social media ɗita gaskiya yadda na same ta, na daɗe tun ina CAS Kano na samu social, tun a lokacin da na fara yin social media, tun ina secondary school ma muna dan tabawa, amma dai a CAS Kano ta fara ƙarfi lokacin. Dan na dawo da daddare sai na dinga wannan, ina yin wani recording wani videos ina na iPhone ɗin nan, kun tuna su? Tun lokacin na buɗe page ɗin, tun 2019, 2018 haka na buɗe page ɗin wannan iPhone tips ɗin nan mai wani followers kusan miliyan 1.300. Za ku ga yanzu ma bana active saboda abubuwa sun mun yawa ne, amma insha Allah zan dawo yin video. So daga nan ya fara irin idan lokacin da muna CAS Kano akwai irin zan je YouTube zan kalli video, sai na ga tura suna bayanin abubuwa wanda an mun a aji ban gane ba, amma a nan sai in ga na gane su. Kawai sai na ji ni ma ina son dinga mutane irin waɗannan bayanin irin, sai na ga to me na iya da zan haggaya musu.
Saboda can zamu je mu koyi chemistry ne da physics haka da abubuwa ne wanda muka kasa ganewa a aji, baka gane ba, zaka je YouTube ka kalla na Turawa. Sai ni ma nake so sai na shiga irin wayannan, ni ma ina bada ilimi haka online. Sai na ce to shikenan, bara na gwada iPhone, tunda ita na sani lokacin. Kaga muna da shagon iPhone, muna sai da, muna gyara, muna sai da ita a nan Farm Center. To anan na fara wannan din, anan na fara samu idea, ni ma bara na gwada. Ina gwada kuma sai wannan iPhone tips din, sai da na samu followers kusan miliyan 1.300. In dai magana kake akan waya, ina ga ba mai followers ina irin a Najeriya ma irin wannan, a Afirka ma sai an duba. In dai baki ne kai wanda kake irin magana akan waya dai a Afirka, gaskiya dai to ban sani ba dai, sai dai ko an duba. Amma na san ina da irin engagement sosai. Yanzu ne ma ne sanyi saboda abubuwa sun mun yawa, kuma ina neman kuɗi ne yanzu. So social media status ina daga nan ya fara, nake yin videos. I made over 2000 videos ba 2000 videos ba haka wai ne recording da camera haka, a'a, zama nake a studio, sai na kunna light, na kunna generator ne, komai ne, magana akan iPhone. Duk wanda ya san nan gurin ya sani. To anan na samu social media recognition dina, anan Dr. Apple ɗin nan tai suna da waye da waye, ka gane haka. Ko yanzu dan na da Hausa ne sai Hausa land suka sani, amma already na daɗe a media, na iya recording video, na iya komai. Ni if I in na kunna camera, I feel normal, kamar ina magana da mutane haka nake ji. To duk anan na samu wannan social media status din. So sai kuma muka tafi number 8, best advice I receive. Best advice I receive a rayuwata, a lokacin da muna junior secondary school, akwai wani malamin kwamfutan mu, sai yake gaya mun, Dr. Mala Abdulrashid, ina wannan Mala Abdulrashid sunansa, sunan mahaifina ne da shi. Lokacin sai yake ce mana, "Try to be useful to yourself, to your family and to the society." Kaji wannan abin, "Try to be useful," haka yake gaya mana after mun je computer room mun gama. Sai ce, "Try to be useful to yourself, to your family and to the society." Kaga yanzu ni kuma ina amfani da wannan idea. Duk abin da nake yi, farko zan fara ganin ni na amfana da abin nan, ɗaya kenan, iyayena da gidanmu sun amfana, yan uwana sun amfana duka na biyu. Sai kuma na uku, society fa. In na hau kyamara na kunna, ba na sa kaina first. In ka duba videos ina, misali, let's say na zo na maka tallan iPhone, at least in ne tallan iPhone ka siya, waye ya karu? Ni ne. Amma a wani video na kaga zaka karu, zaka karu irin in ka gani, kaga I'm useful to the society, kuma I'm useful to myself by selling my phones da waye da waye. A gidanmu kuma dama kanne na, ku je ku zauna ku gani, ni har ma sun tsane ni wasu ma za su ce to gashi nan. In naga abu sai na magana, sai na ko me na gani sai na ƙoƙarin in gyara. In kana tare da ni, in naga kana abu sai na nemi in gaya ma gaskiya, in ce ka daina kaza kaza. To duk wannan shawara ce ta activating brain ina, yau nake amfani da ita. Shawara mai kyau da aka bani kenan. To kai ma ka ɗauke ta, ko me za ka yi ka dinga tabbatarwa ka fita, yan gidanku sun fita, sannan mutane sun fita, shikenan. Sai kuma big mistake da na yi, big mistake da na yi gaskiya a rayuwa, mistake din da na yi shine zan ce joining future trading da na yi. Last year na yi future trade, mun yi crypto ɗin nan. To wanda mu muka yi gaskiya daga baya da na fara irin I don't know haram ne, da na fara kuma sai na ga haramun ne abun, irin ya ci karo da addini na, saboda akwai riba a ciki, akwai kuɗin ruwa haka, abubuwa da irin wanda in aka zauna su leverage ɗin nan da muke sakawa, su wani margin price da wasu abubuwa da irin da suka haɗa crypto suka zama haram. Kuma na biya hadisai sosai a Bulugul Maram, da na zo ina biya hadisan kasuwanci lokacin. Abin da ya sa na bar shi kenan, ilimi na a addini bai buɗe ba sosai sai da na biya Bulugul Maram. Lokacin na sa kaina littafin na ina biya, da aka zo kan magana akan riba, ina akan kasuwanci, ko sai na ga abin nan da muke gaskiya duka ya ci katibus da wayannan hadisan da na biya a cikin wannan littafi. Ko sai na ce to bara na tsame kaina na fita kawai. To wannan shine big mistake da na yi a rayuwata. Irin mistake ne, kaga mistake ne, baka san mistake bane ba sai daga baya na gani. Kuma abu ne tsakaninka da Ubangiji. Inda something a nan ne duniya ma sai ka ce normal, amma kai tsakaninka da Ubangiji ne, sai ka yi istighfari, kuma kaga mun ja mutane su yi. So wannan shine mistake da na yi, bana mantawa. Allah ya yafe mana, kuma wanda suke Allah ya sa su daina. Sai kuma burina last kenan, number 10. Burina a rayuwar nan shine, kana ji, kawai ni in ga ina ta ci gaba. Duk abin da na sa a gaba kawai yayi, kawai komai yayi. Kuma ina so mutumin ma da yake jikina shi ma kawai na ga ya samu abin da yake so. So Allah ya cika mana burukan mu. Kuma yau birthday dina, kuma addu'a. Yau yanzu zan tafi buɗe sabon shagon fa, na zauna wajen minti 20 ina muku recording bidiyon nan. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu rayuwa mai albarka. Sannan kuma yadda na gaya muku, shekara ta 16, su dan yaron naku za ku iya siyo mai alawa da waye ku kawo masa na gift. Mun gode, mun gode, sai mun gan ku a shagon mu sabo da muke buɗewa. Bye.